Assalamu alaikum masu sauraro, kuna tare da ni Amina Salisu Umar a cikin littafi mai suna Dangina kashi na ɗaya, wanda za mu dinga kawo muku akan YouTube channel ɗinmu mai suna Kundin Nishaɗi TV. A yi sauraro lafiya. Sanye take da abaya baƙa da ya sha aiki da Swarovski stones, ta yafo ƙaramin gyalen abayar ba tare da ta rufe shi ba. Ƙafar ta sanye da slippers ɗin binci, shi ma baƙi mai Swarovski stones ɗin. Jikinta siririya ce sannan ba doguwa ba, tana da shape mai kyau irin wanda ake kira figure eight. Ba ta da haske kuma ba ta da duhu sosai, irin dai mutanen da ake kira chocolate color ne ko kuma wankan tarwaɗa. Ɗan ƙaramin fuskar ta zagaye yake da ɗan ƙaramin baki, yayin da dogon hancinta ya dace da mazauninsa, inda ta yi murmushi kuwa dimple ɗinta yake lotsawa ya ƙara hasken annurin fuskar. Idanunta kuwa haka suke tamkar farin wata wajen haske. Yo masu iya magana suka ce ga wata ga zara. Ho, mai haƙuri kenan. Idan na ce zan tsaya zayyano kyawun fuskarta, to lallai za a daɗe ban gama ba, domin dai Batul mai kyau ce. Riƙe da iPhone ɗinta hannun hagu, yayin da ɗayan hannun take riƙe da ƙaramin yaro da bai wuce shekara 3 ba. Tafiya take yi hankali kuma cike da natsuwa, sannan ga hadari da ya rufe ko'ina, ruwa koyaushe kan iya saukowa, sai iska mai daɗi da ke kaɗawa hankalin filin idin Ramat Square da ke Maiduguri. Ta juyo sannan ta kalli yaron da ke riƙe da hannunta, sannan ta ce, "Babich, kaga ka sa su mama sun tafi sun bar mu ko? Ai shi kenan in muka rasa sallah." Yaron ya yi dariyar shi mai kyau, ya ce, "Ai za mu yi sallah har in roƙi Allah ya bani irin CLS ɗin ya Ahmad." Ta ce, "To kaga mu yi sauri sai mu yi sallan." Yaron ya dube ta sannan ya ce, "Ya Batul, ai ke ce ba kya yin sauri, ina ta jan hannunki." Ta ce, "To shikenan, zan yi sauran, mu je mu same su." Haka suka ƙarasa har wajen sallan, daga gefen mata suka samu har an shimfiɗa musu abin sallah, sannan suka zauna. Wata farar mata mai kyau da ba za ta wuce shekara 35 zuwa 38 ba, tana riƙe da jariri, ta juyo ta dube su ta ce, "A ina kuka sami hulan?" Batul ta ce, "Anti, a mota ya bari." Matar da aka kira da anti ta ce, "Ai ke kike biye mishi, da kin bar shi yayi sallah babu hula tun da gangan ya cire." Batul ta yi murmushi ta ce, "Anti, ai da yanzu ba ma jin kuɗuban nan da ake yi." Anti ta ce, "Haka ne Batul." Ta juya ta kalli wata yarinya da bata wuce sa'ar ta ba ta ce, "Fa'iza, kin ɗauko min jakata da nace ki fito min da ita don ina so in yi sadaka in an idar da sallah?" Yarinyar da aka kira da Fa'iza ta ce, "Eh ya Batul, na ɗauko, gashi nan ma." Ta ɗauko wata jakar ham SP ruwan toka da kana gani ka san an kashe naira, ta miƙo wa Batul, ta amsa ta yi murmushi sannan ta ce, "Na gode Fa'iza." Haka suka zauna shiru suna sauraron kuɗuba har aka gama aka tada sallah. Batul ta dubi Fa'iza ta ce, "Tunda ba kya sallah, ki karɓi Abid." Hannun anti ta ce, "To ya Batul." Ta sa hannu ta karɓi jaririn da ke ta wasa, sannan ta ɗan koma gefe, su kuma suka yi kabbara suka nutsu don su nuna godiyarsu ga Allah Subhanahu wata'ala da yasa suka gama azumi lafiya har yasa suka ga sallah. A haka suke zaune bayan idar da sallah har imam ya gama huɗubar bayan sallah da wa'azi da tunatarwa. Nan huɗuban na dubban jama'ar da suka halarci sallah suka fara ƙoƙarin kama gabansu. Agogon Batman ɗin da ke manne jikin bango ne ya yi ticking 6:30 da rabi daidai na safe tare da yin sauti. Tashi ya yi tare da miƙewa daga kan lallausan katafaren gadon da yake kwance kai. Bacci. Alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nushur. Sannan ya ƙara da yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, ya tashi ya juya ya kalli agogon da ya farkar da shi daga bacci, ya ga har 6:40 ta yi. Ya yi sauri ya ƙarasa toilet ɗin da yake manne ɗakin shi cikin hanzari. Ya yi sauri ya yi brush, ya yi wanka, sannan ya fito daga toilet ɗin tare da towel da kuma wani towel ɗin a hannun shi, yana goge fuskar shi da ita har ya ƙaraso gaban wani babban mirror da mutum kan kalli kanshi gaba ɗaya. Tun daga kai har ƙafa. Ya ƙarasa goge kanshi kenan zai shafa mai, ya ji ƙarar wayar shi na ringing, da har yayi kaman ba zai ɗauki wayar ba, sai kuma ya juya ya ƙarasa inda wayar take. Yana ganin mai kiran, da sauri yayi maza ya ɗauka tare da zama, sannan ya rusuna kamar mai kiran na gaban shi. Kamar mai kiran na gaban shi, zama yayi kamin ya ƙara wayar kunnen shi tare da cewa, "Hello amma." Inda wato ina kwana daga ɗaya ɓangaren aka amsa da "Kilewa silewa, lafiya alhamdulillah." Sannan aka sake ce mishi, "Abu, ka shirya ne?" Ya ce, "A amma saura kaɗan, yanzu zan shirya in fito." Ta ce, "Yauwa ɗan Shehu." Ya ce, "Ba na ƙarfe 8 za a yi sallah, kuma ka san kai ne zaka tafi da Abu." Ya ce, "To gani nan."
Fitowa yanzu. Ya katse wayar ya ajiye. Closet ɗin kayan shi ya buɗe, sannan ya ɗauko wani sky blue ɗin shadda mai kyau da tsada ya saka. Ya ɗauko cufflinks ɗin shi na mandarina duk, sannan ya sanya su a hannayen rigar tasa tare da ɗauko hular rawaran blue mai ɗan ratsin black brown ya saita ta a kan shi kamar da kan aka yi hular ta zauna ɗas. Agogon shi na Fendi ya maƙala hannun shi na dama, sannan ya ɗauki turaren Tom Ford da Rasasi da ke gaban mirror ɗin shi ya fesa su jikin shi kamin ya koma gaban coffee table ya ɗauki key ɗin motar da ke ajiye a kai da kuma wayarsa. Sannan ya sako takalmin shi baƙi na Heaven ya fito daga ɗakin tare da kallon agogon hannun shi ya ga 7 daidai. Saukowa yake daga kan benen cikin kwanciyar hankali da natsuwa har ya ƙarasa sauka ya isa wani katafaren falo da girman shi ya ɗauki set ɗin kujeru uku. Ƙarasowa ya cikin falon ya isa wajen wani dattijon mutum mai ɗan haske yana sanye da kaya na alfarma. Sanye yake da farin glass idon shi, hannun shi kuma riƙe yake da remote, ya saka tashar Iqra yana kallon yadda musulmai ke nuna farin ciki ga ubangijinsu. Gaban shi kuma glass table ne ɗauke da flask ɗin tea an zuba kaɗan a finjal, ƙaramin transparent kofi na shayi. Ya ƙarasa tare da zama dab da ƙafan dattijon tare da ce mashi, "Inda wato ina kwana? Barka da sallah, Abu Turab." "Barka dai Abu Turab, ka tashi lafiya?" Ya ce, "Alhamdulillah Abu." Sannan ya ce mishi, "Jiya na tura Abubakar ya ce maka an sanar da ganin watan sallah daga Shehuri Palace ɗin Sarkin Borno. Ya ce min ka rufe ƙofa kuma wayoyinka ma duk a kashe." Ce, "Eh Abu, na gaji ne jiyan shiyasa na shiga da wuri. Ƙauyukan da muka je kai zakka ne, hanyoyinsu babu kyau, amma Massa ya kira ni ya faɗa min da baban shi ya ce an ga wata gobe sallah, kuma na san Shehu da kanshi zai kira ya sanar da kai. Shi yasa ban san ko na faɗa ba." Ya ce, "Eh, tun jiya Shehu ya kira ni." Ya ce, "Okay, bari in shiga in ga amma dan tun safe ta kira ni wai ka shirya kana ta jira na." Ya yi murmushin su na manya ya ce, "Ai amma tun ƙarfe 5 da ta tashi bata koma ba, sai da ta tashi kowa har masu aiki tun ƙarfe 5 suka tashi suna ta hidima." Ya ce, "Ai amma akwai ƙoƙari." Sannan ya tashi ya sauka daga kan matakala da ba su fi biyar ba, ya bi wata hanya har ya isa kicin tare da sallama. Wata mata mai ɗan madaidaicin jiki kyakkyawa fara ta juyo ta dube shi tare da amsa sallama shi ta ce, "Abu, kowa ya tashi gidan nan, kai baka tashi ba, kuma bana ƙarfe 8 za a yi sallah. Abu tun ɗazu ya shirya yana jiran ka." Ya murmushi tare da ƙarasawa wajen ta ya rungume matar tare da sumbatar goshinta ya ce, "Amma barka da sallah." Ta yi murmushi kamar ba ita ke faɗa ba yanzu. "Barka Abu." Sannan tsaye a haka suna tsaye a haka wani saurayin yaro fari kyakkyawa dogo amma bai kai Abu girma ba ya shigo tare da gyaran murya ya ce, "Amma muna nan fa." Ta juyo ta ce, "Babana, har ka shirya ne?" Ya ƙaraso tare da ɗaukan apple da ke cikin basket kan kitchen island ɗin. Ya ɗan ɓata rai ya ce, "An manta da mu ana kula da babban ɗa, ya dace a ce yana gidan shi yanzu." Abu ya juyo ya harare shi ya ce, "Ai sai ka kai ni gidan nawa." Amma ta ce, "Ai gaskiya Sadiq ya faɗa." Abu ya girgiza kai ya fita. Amma ta dubi Sadiq ta ce, "Mu je ku yi breakfast mu tafi masallaci." Sun fito kenan sun ƙarasa dining area mai ɗauke da round dining table mai adon royal gold. Kan dining table ɗin ɗauke yake da abinci na alfarma irin su nindiyali, kisri, sinasir, moniye, farfesun kayan ciki, ingaji, burabusko, miyar kuɓewa, yakuwa, pepper chicken, sai kunun gyaɗa. Zagaye table ɗin yake da kujeru guda 12. Sun ja kujerun za su zauna kenan wata yarinya fara kyakkyawa da ba za ta wuce 16 years ba ta fito guje tana faɗin, "Amma wanne zan sa?" Bata ƙarasa maganar ba ta yi shiru tare da riƙe baki ta ce, "Ops, ya Abu, ina kwana?" Ya dube ta ce, "Kin tashi lafiya?" Ta ce, "Eh, alhamdulillah." Ta juya ta kalli mamansa ta ce, "Ammiya, Abu fa ya tafi umara ba?" Sadiq ya juya yana dariya ya ce, "Bai tafi kuma da shi zaki tafi masallaci." Ce, "Amma lokacin da muka yi waya da ina school ai ka ce ya tafi." Sadiq ya sake murmushi ce, "To ya fasa." Ta ce, "To." Ta sake duban ammanta ta ce, "Amma wanne zan saka?" Amma ta ce mata, "Ki saka blue ɗin." Ta ce, "To." Ta juya ta dubi ya Abu ta ce da Abu, "Za ku tafi masallaci?" Kan shi ɗauke yana danna waya ba tare da ya ɗago bai ce mata, "Eh." Amma da Sadiq ba su ce komai ba sai tsayawa da suka yi suna kallon ta don su ji dalilinta na tambaya, amma bata ce musu komai ba. Ta koma jikinta a sanye tana fara tafiya ta ji ya ce, "Farida." Ta ce, "Na'am ya Abu." Ya ce mata, "Saura ki tsaya kwalliya ki ɓata min lokaci." Ba tare da cewa komai ba ta juya ta ci gaba da tafiya har ta je ɗaki, sannan ta zauna akan makeken gadon da ke ɗakinta ta fara yi wa kanta magana tana cewa, "Ya abun nan kullum wai sai da Abu zai tafi, dan ya san kullum Abu nake bi, shine kuma ya ce shi ma da shi zai je, kuma ya dinga hana mutane magana.
Wai shi baya son surutu. Ni nan gaba zan daina bin Abu ina bin Amma. Amma ce ta kira ɗaya daga cikin masu aikin gidan ta ce, "Fanne, ba a kawo shayin Abu ba?" Da sauri mai aikin ta je ɗauko flask ɗin ta ajiye ta juya, ita kuma Amma ta tafi ba wa mijinta abincin shi. Ya ɗauki flask ɗin tare da zubawa a cup yana kurɓa. Kaɗan kaɗan ƙanshin shayin ne ya sa ni matsawa baya, saboda in na ci gaba da shaƙa to sai na ce musu su zuba min. Ƙanshin ne da ya haɗa da lemon grass, na'ana'a, citta, kanumfari da mint leaves. Bayan ya gama shan shayin ne ya ɗauki saucer ya saka kisri guda ɗaya da miyar kuɓewa ɗanya da ya ji naman kaji ciki, a hankali ya dinga ci har ya gama. Sannan ya miƙe ya je wajen hand wash basin ɗin da ke dining area ɗin ya wanke hannun shi, ya tsane da towel, sannan ya buɗe fridge ya ɗauki robar ruwan faro ya juya ya tambayi Sadiq bayan ya karɓi ruwan, "Sadiq, wane masallaci za ku je da Amma?" Ya ce, "Filin polo za mu je, ka san bata cika son zuwa Ramat Square ɗin nan ba." Ya ce, "To ni zan wuce, bari in je in ga ko Abu ya gama sai mu tafi. Allah ya kai ku lafiya, sai kun dawo." Ya sake cewa, "Sadiq, ka yi tuƙi hankali, don't play up with my life on road." Sadiq ya yi dariya ya ce, "She's mine too." Ya ƙarasa falon ya tarar Abu ya gama cin abinci har ya miƙe yana saka babbar rigar shi. Amma kuma na fesa mishi turare sannan ta gyara mishi hula. Abu ya yi murmushi yana son yadda suke kula da junansu duk da sun tsufa. Abu ne ya juya ya kalle shi, "Yawa Abu Trap, mu je, lokaci ya kusa ƙurewa." Sai kuma ya tuna ashe sarkin rigimar tasa bata fito ba. Ya buɗe baki kenan zai yi magana sai ga ta fito da murmushinta mai kyau. Ta saka riga da skirt ɗin super yellow mai shuɗin fulawa, ta saka hijab shi ma blue. Hannunta riƙe da jakar cardio baƙa ta ƙaraso ta je ta rungume babanta sannan ta tambaye shi, "Abu, na yi kyau?" Ya ce mata, "Sosai mama na, kin yi kyau, mu je ko?" Ta ce, "Okay." Su ukun suka fita suka je inda motar take fake. Abu ya buɗe wa baban nasu mazaunin da ke gefen driver, Farida kuma ta shiga baya. Kamin su fita Amma ma suka fito ita da Sadiq, tana sanye da lafaya green and red. Suka nufi GLK ɗin da ke fake wajen parking mota, sai da suka shiga suka tada suka fita tukunna Abu ma ya bi bayan su suka yi hagu, ta su Sadiq kuma ta yi dama. Tuƙi yake cike da nutsuwa da kwanciyar hankali kan titin Kashim Ibrahim Road. Ba a jin komai sai ƙarar AC da ke busa iska mai ƙanshi da daɗi har suka ƙarasa masallacin suna ta faɗin "Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallaman tasliman kabira." Abinda suke ta maimaitawa har suka isa masallacin kenan. Suka samu waje suka yi fakin, sannan ya fito ya buɗe wa Abu ƙofa. Farida ma ta buɗe ta fito. Ta miƙo mashi sallaya daga bayan mota sannan ta kalli Abu ta ce, "Bari in ƙarasa side na mata." Abu ya ce, "Okay mama na." Bayan idar da sallah ne su anti ta ɗauko jakarta ta ciro rafar 'yan 500 sabbi fil ta miƙa wa Batul ta ce, "Gashi ki bayar sadaka. Ai baba ya baki naki ko?" Batul ta ce, "Eh." Sannan anti ta sake cewa, "Ni za mu je mota da su Yusra da Abid ya fara jin yunwa, in kin gama ki same mu." Ta ce, "To anti." Ta karɓi kuɗin ta saka jaka ta ce, "Sai na zo." Su kuma suka tafi. "Hajiya, Allah ya sa an yi asa, Allah ya sa muna da rabon ganin baɗi. Hajiya, taimaka fi sabilillah." Batul ce ta ƙarasa inda mutanen nan da almajirai suke a zaune ta ciro kuɗi daga jakarta na bandir ɗin 500 da na 200 ta fara rabawa bayan Allah da ke wajen. Su kuma suna ta yi mata addu'a. Tana cikin rabawa ne wani iska mai haɗe da ruwa ya fara saukowa. Take ta bari ba shiri da ta zube musu kuɗin da ke hannunta ta juya za ta bar wajen kenan ta ji ta yi karo da mutum. Ta ɗago kanta da iska ke ƙoƙarin cire gyalen da sauri tana faɗin, "Hey, I'm sorry." Bata samu ƙarashe maganar ba saboda yadda ta ga mutumin ya tsaya yana kallon ta. Dogo ne sosai dan sai da ta miƙar da kanta sosai kamun ta ƙarashe ganin tsawonsa. Kyakkyawa ne sannan ba fari ba ne, baƙi ne amma baƙin shi mai haske ne. Yana da sideburns sannan yana da dogon hanci da mitsitsin baki da ke zagaye da millennium belt. Duk da akwai hula a kan shi, sai da ta hango gashin kanshi kanannaɗe da hulan bai rufe ba. Haka ma gashin girar da lashes ɗin shi baƙaƙe ne. Cikin seconds da ba su fi 3 ba ta gama ƙare mishi kallo. Ta yi sauri ta saukar da kanta ƙasa don hawaye taf ya cika idonta, bugun zuciyarta ya ƙaru kamar zai fito. Ya buɗe baki kenan zai yi mata magana, cikin sauri ta matsa baya daga wajen da bata tsaya yin komai ba ta juya cikin sauri sauri ta ɗan da ɗan gudu ta ƙarasa inda ta yi fakin. Rice ta buɗe ta shiga ta jefa jakanta baya tana zama Ta yi ajiyar zuciya. Anti ta juyo ta dube ta ce, "Lafiya kike ajiyar zuciya?" Ta ce, "Anti, ruwan nan da na yi escaping bai jiƙa ni ba ne ya sa ni ajiyar zuciya." Anti ta ce, "To ni yanzu karɓi ki mu tafi gida. Yusra ta ce min yunwa take ji, ga Abid ma na rigima." Batul ta juya bayan motar ta kalli wacce aka kira da Yusra ta ce, "Ba sai da na ce ki ci abinci ba kamin mu fito ba kika ƙi, waike sai kin dawo?" Batul ta juyo ta dubi anti ta ce, Janet fa harbinta ta riƙa yi da abincin kamin ta saka mata kaya ta ƙi, shine yanzu za ta ce wa mutane wai tana jin yunwa. Bata ce komai ba Yusra, sai zumburo baki da ta yi. Batul ɗin ta sake ce mata, "Ki buɗe jakana, akwai Twix, ki ɗauko ki ku cike da Hafiz, ki ba wa Fa'iza ma." Sannan ta juya ta ɗauki tissue gaban motar ta goge fuskanta da ya cike da ruwa. Ta buɗe fridge ɗin motar ta ɗauko Orbit mai flavor ɗin peppermint ta jefa baki, sannan ta gyara gyalen ta ɗaura shi kamar ɗan kwali, sannan ta yi igniting motar ta tada suka tafi. Tunda ta bar wajen yake tsaye yana kallon ta har ta shiga motar suka tafi, bai daina kallon wajen ba sai da ya ji an taɓa shi ta baya. Ya juyo ya ga wanda ya taɓa shi. Ya kalli wanda ya taɓa shi tare da sakin fuska ya ce, "Masa, ya aka yi Shehu ya bari ka bar wajen? Shi kuma ban ga saka rawani ba." Masan ya ce, "Man bari kawai, ai ba zan iya zama a yi hawan durba da ni ba, yanzu haka ma gudowa na." Ya ce, "Kai me kake yi a nan kai kaɗai bayan na ga Abu ma suna tare da Shehu?" Ya ce, "Ya Abu na zo yi, amma ban yi ba ma sai nan gaban." Masa ya ce, "Okay, mu je." Sai da ya sake juyawa tare da ajiyar zuciya kamun ya bi inda hanyar da Batul ta bi kamin su tafi. A gaban gate ɗin wani mansion ta tsaida motar tare da yin horn. Masu gadin ne su biyu suka fito cikin hanzari suka buɗe musu gate ɗin suna yi musu sannu da zuwa. Ƙarasawa ta yi cikin gidan har ta isa inda ake parking kamin ta tsaida motar. Yusra ta yi sauri ta buɗe ƙofar ta fita. Hafiz ma ya bi ta a baya. Cikin haɗin baki Anti da Batul suka ambaci "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Fa'iza ta fito ita ma a guje ta bi bayan su tana faɗin, "Ba ku ji ciwo ba ko?" Su kuma suna ta ƙyalƙyala dariya. Yusra tana faɗin, "Ai na riga ka." Shi ma Hafiz yana ya riga ta. Suna ƙarasawa bakin wani sliding door mai girma na glass suka tsaya don ba za su iya danna ƙararrawa ba. Yi musu nisa, sai Fa'iza ce da ta ƙaraso ta danna musu ƙararrawar suka tsaya jiran buɗe musu ƙofar. Dannawa na biyu ne aka buɗe musu ƙofar, daidai lokacin Anti da Batul suka ƙaraso suka shiga ciki. Falo ne mara tarkace amma yana da kyau, wallpaper ne baƙi mai flowers fari da grey zagaye da ɗakin. Daga tsakiya akwai farin kujera mai L-shape da throw pillows a kai, ƙaramin round table daga gaban kujerar office chair daga gefe, sai babban TV da ya kusa cinye bango ɗan girman shi manne da bangon. Ƙanshi ne mai daɗi na sandalwood ke fitowa daga falo haɗe da iskan AC mai daɗi da sanyi. Bayan sun ƙarasa daga ciki sun wuce wani bene mai royal silver suka isa wani dining area, shi ma CR amne da brown mai ɗauke da dogon dining table da kwanuka na alfarma, sai chandelier daga tsakiya. Bayan sun shiga sun zauna ne yarinyar da ta buɗe musu ƙofa ta ce, "Sannunku da zuwa, anti." Cikin Hausar da ba daidai ba anti ta ce mata, "Sannu Janet, su Ahmad sun fita ne daga motar da suka fita da shi fake?" Janet ta ce, "A anti, sun dawo tun ɗazu, sun hau ɗakin su ne su da baba ne, dukansu sun dawo, shi ma ya tafi sama." Batul ce ta juyo bayan ta ajiye wayar da take dannawa ta ce, "Ta bawa fa ko har yanzu aiki take samu ta yi wanka ba?" Janet ta ce, "A anti, ta je ɗaki ne za ta yi wanka." Ta ce, "Okay." Tafiya suke yi suna ta gaisawa da ɗimbin jama'ar da suka halarci sallah. Masa ya dubi Abu Turab, "Man, yaushe za ku koma Abuja ne?" Abu Turab ya fitar da iska daga bakin shi sannan ya ce, "Yeah, want to leave in the next 4 days dan ina da appointment da minister, amma na san su Abu sai next week cause su sai sun gama sallah and I cannot wait that long." Masa ya ce, "Okay, ni ma sai next week ɗin zan shigo." Suna tafiya har suka iso inda su Abu suke. Abu ne ya juyo ya dube su tare da cewa, mutumin da suke tsaye tare ai ga su nan ma. Mutumin ne ya faɗaɗa murmushin shi tare da faɗin, "Masha Allah." Ya miƙa musu hannu suka gaisa. Ya ce wa Abu, "It's been long I met them, almost 19 years, na san ba za su tuna ni ma ba ma. Anyway, ya kuke, ana karatu ko kuma an gama ko kuma aure za a yi ne?" Ya faɗi maganar tare da dariya. Take fuskan Abu Turab ya canza don baya so ana mishi maganar aure in Abu kusa, yanzun nan zai tada maganar har sai ya dinga magiya tare da bashi haƙuri. Abu ne ya bawa mutumin ansa tare da faɗin, ai aure kam sun ƙi shi, shi Aliyu Abu Turab, dan yanzu ma yana da contact da minista Abuja Mustapha Masa, kuma doctor ne, tun da ya karatu Germany suka yi returning ɗin shi, but muna so ya dawo dan ba za mu bar shi cikin Turawa ba. To masu sauraro, nan muka kawo ƙarshen Dangi Na kashi na ɗaya, sai ku tara a cikin shiri na gaba wanda za mu dinga kawo muku a kowace rana da misalin ƙarfe 7:30 na dare.